Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Shirin da muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah MFR, inda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ma'aurata a dunkule baki ɗaya, kowane ɓangare wannan shiri na dubawa. Kuma gashi malama ma, kamar yadda kuka sani, bayan karatu har hanyoyi da ya kamata mutum ya gyara kansa ta hanyar magunguna ga waɗanda suke da larura ma, hakan tana ba da gudunmawa a ciki. A wannan rana, a wannan lokaci, ita ma ta shirya tsaf, wanda kuma za mu kalli wani ɓangare na daban, kamar yadda wato ɗorawa ne dai daga inda muka tsaya a baya a cikin wannan shiri. Kafin ku ji maudu'in, ga malama za ta yi sallama a gare ku. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato makon da ya gabata mun kalli ɓangare na tsarin neman aure.
Na'am.
Bayan mun kalli wace irin mace mutum ya kamata ya nema ya aura, ko kuma wanne irin namiji mace ya dace ta aura, to an nemi auren yanzu.
Na'am.
An amince.
Na'am.
Zai zo zance. Ya tsarin zance yake a musulunci?
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu sauraron mu a wani gidan TV na mai albarka, da masu kallon masu albarka, da masu gabatarwa masu neman albarka, muna neman albarka a cikin muke muku sallama ta addinin musulunci. To alhamdulillahi, Malam Abubakar, kamar inda ka ce kuma yanzu gashi dai an je an ba ita ta gano, shi ya gano dai, an dai kukkullo dai, an dai daidaita dai.
An dai ƙulla, eh, an ba da izini a zo a yi zance.
Yanzu dai an ba da izini, to za a zo a yi zance. To yanzu wani izini da aka ba su, zuwa zai da mota ta dinga shiga cikin mota ya kulle a yi zance, ko kwaɗan bayan wani kango ya je a laɓe, ko kwa gidan sauran wani gida je a laɓe mai ɗan duhu duhu ba a son haske, ko ɗan shagon wani.
Yawwa.
Duk wannan babu ɗaya daga ciki.
Na'am.
Abinda musulunci ya tsara,
Na'am.
idan mutum ya ga wacce yake so aka yi mai izini, to zai zo yi mata gani, ganin da zai ganta wanda ake so. In ba da wuri ake zancen ba za a yi auren, za su ɗan dinga zuwa suna ɗan ganawa da juna, ma'ana a fahimci juna, wanda ake kamar inda ike wato a irin a musulunci.
Na'am.
Zai ganta kamar na faɗa ta faɗa a baya, gani ne zai mata ya gane wannan duk abin da ya cancanta ya gani a jikinta, wanda ya sani na ce inda baƙon taɓo taɓo ƙato ma ta bayani ya sani in a jikinta duk an yi da shari'a sai ya san waɗannan abubuwan sauransu.
Na'am.
To idan aka ƙi wannan komai an samu an daidaita an komai, to sai tsarin yanda zai shigar da kansa gurinta. Addinin musulunci yana faɗin bayanin da cewa zura raba tasdadul huf, ziyara da ɗan fashi yana ƙara su, ba yau izo da safa ida da yamma dare ya maimaita gobe ya zo, a'a. A tsarin fa musulunci ma in za mu bi tsarin ake ba fa dogon zance a ciki.
Na'am. Gaba ɗaya.
In dai a gaba ɗaya babu wani yawan dogon zance, in dai an tabbatar an yi an shirya to shikenan. In alkawari aka to shine, saboda zuwa yanzu akwai tsarin karatu, akwai tsarin me, to zai dinga ɗan ɗauki lokaci da aka ware abin gun da aka san cewa amintacce ne, wanda aka san cewa ba an ba su dare su zance ba, ko kuma gun nan a za su zance a daren za su zance gun nan babu wani cikakken sanin amincin gurin.
Na'am.
In ma daren zai zo to a samu guri farfajiya ce wanda jama'a sai ganin su.
Na'am.
Magana ba a ce lalle sai an matsa an ji ta ba, a'a, inda dai ana gano su, in ma falo ne da gidansu ana kai kawo ba a ce ai shi ke tana cikin da'awa lulluɓe ba, a'a, dan bari inda ana hango, saboda me yasa? Gudun haɗari. Kuma kar a ba da mazauni ya ce sun zauna sun kusanci juna. In Allah ya yi da yalwar arziki a sa kujerarsa da tata, wanda ba wani abu nasu da yake raɓuwa ko wani ƙarfan numfashinsu. Yana ba da magana ta amsa, yana koya mata tsarin da ake, in ma ilimi zai koya mata ya shimfiɗa littafi. Wanda nake so da yawa ma'abota samari, idan har ma wannan zancen da kuke, ban san dai me kuke faɗa ba, ta zance ta zance ka rasa uwar da ake faɗa, to ka zo mata da abin da ka fi ta karatu a kansa, in ilimi ne nuna mata shi, ka ji in kwai take yi ka bincika ka gani. A in wani abu da tsari a sana ku tsara irin zaman da za ku yi da irin yadda za ka faɗa kan mata inda yaya tsarin ku wato usra ɗinku take, ma'ana wato family ɗinsu, danginsu, yaya kuke ciki.
Mu ga inda muke cikin hikima kana faɗa mata kaza da kaza. To idan ba ta da wa'annan ɗabi'u irin na gidanku masu kyau, sai ta yi ƙoƙarin tana da ita ta je da wanda ya fi wannan. In tana da nata masu kyau, ta ji naku sai ta ƙara, kaga ta shiga gidan miji da riga biyu.
Mm. Mm.
Ga ta daraja ta iyayenta, ga ta zo irin tasu. Haka ba menene ta.
Na'am.
Gida ne gidan kamun kai gidanku, gida ne gidan masu kishin sana'a na kansu, gida ne wanda ake ba wa manya girma. Kana faɗa a hankali da hikima, ba ka ce mu gidanmu mu ne gidan girma ba, gidan mu ne iya, a'a, hikima kana faɗa ta kuma ke kuma yarinya mai hankali kina ɗaukewa, kina sata amsa, kina ƙara, sai a ga da an kai ki idan gidansu masu tashi da himma, sai a ga ke ma kin iya wannan, an ji gidanki an tana ki haka. In masu sana'a ne, ke ma kin fara ƙoƙarin tattalin sana'a. In masu himma wani abu ne ci gaban rayuwarsu, ke ma haka kin zo na gidanku kin ƙara, kaga yarinya ta samu daraja kenan.
Na'am.
A gun zance ya kamata ɗa namiji ya koya wa yanda matarsa za ma ta zauna da iyayensa, da yanda za ta tarbiyya 'ya'ya kafin ta haifa.
Mm.
A wannan zance kamata ku dinga faɗa da abin da zai kawo ci gaban rayuwarka, da kai menene ma ainihin sana'arka.
Mm.
Ba a ce ka yi mace haka ba, kuma ba a ce ka yi mata haka ba.
Mm.
Ma'ana kar ka buɗe mata ce samun gaba ɗaya gashi, har kuma ka zama mai rowar tsiya ƙunƙumamme.
Hmm.
Kullum ka zo ka yake ƙoƙari ka sha ruwa mai sanyi ko ba, a'a, ka yi ƙoƙari kai ma mai kamantawa ne. A wannan zaman za ka iya tsara mace a cikin tsarin ku, masalan a sa albashin ka bai fi 7,000 ba.
Mm. Na'am.
To kai kiyasin in ka tsara kuma za ku iya cin 5,500.
Mm.
To wane 500 da 1,500 sai ku yi ƙoƙarin tattali a nan, za ku tsara yadda za a yi tana ajiyuwa. Idan wani abu taso na rayuwa kuna ɗauka, sai ku ga kun sha mamaki. Ka nuna mata cewa rayuwa tsari ce, kakkace ta don sani. Ka ɗauka yarinya ce aka fara mata sosai fresh, zaka gyara wani abu. A wannan zaman zaka dinga nuna da yadda za a yi tsari. Kana yi kakka nuna cewa kai mai san abinka ne ko kai albazari ne. In kana kai mai san abinka ne, to za ka samu matsala. In kana kai albazari ne, za a raina ka. Da haka ka tsaya da tsarin da za ku tattauna a nan, wallahi sai ga an ji an yi aure lafiya. Kai in ma gidan haya ya kama, a wannan tsarin da ya gaya za ku tsaya mana ku dinga tara kuɗin haya ku fitar da shi cikin sauƙi. Baka yi ƙoƙarin ya yi ma karo da na haihuwa da kuma na gidan haya ba.
Na gidan haya.
Yawwa, a wannan zaman zancen shine ake maganganu masu ma'ana. Kar ka zama mai yawan zubo labarin ƙarya za ta rena ka. Haka jo ta ce kai Zubairu, wa iyaz billah. Ka gani wannan suna ne fa mai daraja, amma ai ta wasu ka ɗauke shi kamar ka zama maƙaryaci. Wanda suna ne kun ga ainihi da annabin Allah ma. To amma saboda su wasu mai shi a nan ƙasa Hausa, saboda ana ganin mai ƙarya kamar an gaya mishi wannan magana, wani alhali ko ba hakan yake ba.
Mm.
Kaga a lokacin ka fahimci cewar ka saka gaya mata kai ku masu kaza ne, masu kaza ne, man qala ana falaysa huwa. Duk wanda ce kai ni dan gidan girma ne ko wani dan manyan mutane ne ko dan masu kuɗi, in ka je ba da wuya ake samun haka.
Mm.
To sai ka tafi ita da shiru idan ta igane mata. Akwai fa namiji da ko gidan ba nuna ya mata, ko gidan da zai sa ta baya gaya mata.
Gaba ɗaya.
Shi na ƙoƙarin tattalin ta an ayi abinci a insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, ana Nana ta har aka yi inda za a kai. To ita kuma mace mai hankali a nan take tausayin ɗa namiji, ta kace mai ɗan ɓoye abinsa ne bai ƙarya. To ƙoƙarin ta ya za ta taimaka ma rayuwarsa da hoɓɓasa, domin duk namijin da bai cika wannan ba a wajen zance, ba shi ke kawo wannan ba, shi ne kawo wannan, shi ne a gaskiya da yawa sai ga a wajen zance ya gama zubar da girmansa a wannan zaman.
Mm.
Da haka a irin wannan zaman ana son abubuwa waɗanda za su gina ka akan shari'ar musulunci. Ka yi ƙoƙari in ka ga mai ilimi ce, to maza ka je kai ta wani mijin ɗaliba tamu da aka taɓa yau kusan shekara 30 kenan da wani abu, suna karatun adari.
Mm.
Shi kenan sai ta zo, to an ba su zo da shi a makaranta su da shi su kawo har da bita abin da suka yi.
Mm.
Ta kakare gunte ce dan Allah tuna min nan. Ce shiru, shi ya san bai zo mun ahalarin ba.
Mm.
Sai ka faɗa ce yanzu nan ne ya ce ba gane ba, yanzu wannan gun ne, yanzu gun ne, kamar ta kare karanta iya ƙarin gun da ake sai ya fita. Ce amma kin ban mamaki, ki yi ƙoƙari ki turo kafin dawo. Sai ya fita. Ashe riƙe gurin yayi, ya je ya gaya malami, aka gaya mai komai iya, sai ya dawo.
Mm.
Har yanzu baka tuna ba? Ta ce wallahi wallahi har yanzu wallahi.
Mm.
To kaza kaza, to daga yau ka ki ƙara tambaya ta. Sai ya gaya mata, ce daga yau ka ki ƙara min wannan tambayar.
Mm.
To a ƙarshe kusan bai sai da ije kafin su gama littafin shi ya riga ta gama. Kafin su gama littafin shi ya riga ta sauke da afdarin.
Ya riga ta.
To abin da mazan yanzu za ku kenan. Idan mace ka fuskanta tana da karatu ta gane ka an baka da abu, ka yi ƙoƙari ka sani ba ka yi buge ba.
Ita mace ce a ganta bata iya komai, namiji ya gyara ta. Dama shi namiji ce sama da mace.
Mm.
Namiji ya fi mace ilimi, ya fi ta kuɗi, ya fi ta wayo, ya fi ta mai duk haka muka ɗauka.
Mm. Mm.
Tunda mu duk wani ayyukan abu mu ɗauka a ta aqdamu zawj, a ƙarƙashin digadigan miji muke.
Mm.
Da haka dole ne mu in shi ya fi ta komai zama abin ya ba da sha'awa akai.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako, wato Malama ta Sallah MFR. Kuma kun ji yanayin tsarin da ake bi a wajen gabatar da zance ko wajen yin zance bayan mutum ya nemi aure an masa izini domin ya je ya gana da ita wadda yake so. Bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, mu kalli tsarin zance na yanzu da kuma irin illolin da yake haifarwa a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Da yawa musamman akwai wani shiri da muke gabatarwa, waɗansu za ki ji suna ta kawo tambayoyi irin an yi aure gashi an yi kaza, an yi kaza, ba a yi istibra'i ba, an yi irin waɗannan abubuwan da yawa a cikin shirye-shirye ma sukan iya tambaya su kansu ma ma'auratan. To akwai irin wannan abubuwan da yake kuma Daga wajen zancen ake gina irin wannan tsari. Ban san wane ƙarin bayani za ki yi a dangane da irin illolin da abin yake haifarwa a wannan lokaci ba. Sannan kuma mu kalli irin tsarin zance da ake yi a baya da kuma irin alfanun da aka samu ta irin kyakkyawar hanyar da ake gina zancen a wancan lokaci.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, mun dawo daga hutu ko?
Mm.
Yauwa, to abin da wato yake faruwa ne, Malam Abubakar, tun farko ne aka saki ƙa'ida.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Yarinya ce za a ba ta dama, za a ga yaro yana zuwa gun zance bai kawo kuma ba, amma yana yin buƙata da hankali ba zai ɗauka ba.
Mm. Na'am.
Kuma za a ɗauke ta don rashin tsarin tarbiyya, wai zai tafi ita tafiya gaida ko wasu nasu da shauransu.
Mm. Mm.
Wanda a ƙa'ida ko da an musu baiko ne, bai kamata hakan su faru ita kaɗai da ta shi su kaɗai ta ba.
Na'am.
Saboda matsalolin da ke cikin kaɗaita da musulunci ya nuna.
Mm.
Sai ki ga a lokacin nan duk inda ya ga dama an cika dama a sharari ya kyauta, iyaye ku kula da kyau.
Mm.
Duk mutumin da yake son auren yarkin aure yake son ta na Allah, bai cika zuwa ne mata tumbuɗin kuɗi na hauka ba.
Mm.
Wannan dan su fahimta da kyau.
Na'am.
Saboda ƙoƙari ke matse ya gyara rayuwarsu ta yi kyau a gaba, don haka tumbuɗin kuɗi bai taso ba.
Na'am.
Domin uwar gidansa ce, uwayensa ce, gaskiya ce za ta zo da su. To amma sai ki ga an ɗauko wai akan kunne ya zata ce wallahi je izo ɗin ma ba fa ka kuɗi ba. Ya ba ta 100,000, 150,000. Bazawara ko budurwa wai a ce an ɗauka ba ta, to a ƙarshe me yake biyo baya? Nadama ce da baƙin ciki da taɓewa da kuka, kuma ba za a samu mahutar abin ba. Ko kuma kiga ana shigo da wasu kayayyaki na musamman wanda sun shige hankali.
Mm.
A duk namijin da yake so zai aure yarinya, ba a ce bai mata alheri, yana kamanta abin da zai iya, amma tunanin shi ya zai gina rayuwarsa ta gobe. So da haka zaka gani a cikin wani irin zama da ake na banza, yarinya ta fito da a shiga ta banza, ta buɗe ƙirjinta, tana magana ta ɗaga ƙirjinta, tana kashe ido. Ta yaya za a yi ƙanin babanta ne shi ko shi mahaifinta ne shi, in ba mai tarbiyya ba da ba a sami an samu fararki an faɗa ba. So aka sai ga an lalata auren tun ba a je da ko ina ba, auren ba inda ya je, saboda an riga an zauna, kuma tana zaune ga ta gashi ta ɗin jimin jikinsa ya ɗin jikinta, baliga da baligi, saboda girman Allah.
Mm.
Da haka haɗarin a gida aka fara bashi.
Mm.
Iyaye kwace ya zo ai mai mota ne, sa cikin mota suna zance, wani irin fasadi ake za a yi a cikin. Da haka unguwanni ni da suke da matasa masu tarbiyya sun hana duk irin wannan zance a gaban su ake.
Mm.
Ba a yarda da shi ba. Su haka a inda za ku kula da kyau, a irin zaman zancen da ake yi, daga shi ake gane yaya tarbiyyar yara take gudana kai.
Mm.
Da kuma munanan kyautuka suka shige hankali. Ba a ce wani yana da alherin yana yi, amma wani alherin za ga ya samun yaron yake. An gane da kyau ko? Wani ma ba mai alherin ba ne, ya san zai lalata mata rayuwar. Zai sako wani abu da ita mai kwaɗe ce ba ta ce a nan kuma ya cutar da ita da makamantansu. Don haka a inda za a duba a gani, ba sakin shari'a, barin zance a bar gidan iyaye ko a je wani guri ko fita da shi ai mai mota ne, dan kina takama kina ta da wata yarinya ko yaro, sannan za a yaudari yaron in ɓatattu ne ba ta da ita ba tare da yaran sun sani ba.
Na'am.
Da haka a gaskiyar magana iyaye ku ji tsoron Allah, Allah ba zai bar ku ba. Kuma a wannan kes, a wannan matsalar zan fi ɗora ta kanmu mu iyaye mata, domin uwa mace ta fi kowa sanin yarta.
Mm.
Uba namijin an so a yaudare shi, yaudare shi sai za ta fita uwar uba bai sani ba, amma da wuya ya ta fita uwar ta bata sani ba. Wannan ku kiyaye wannan da kyau, inda uwa mai hankali ce duk motsin 'ya'yan tana jin su.
Mm.
Da haka a irin wannan fice-ficen a shi ake kai yara da babu aure, domin an shaida yara da ciki wata ɗaya ko wata biyu, ko kuma an ɓaci ba istibra'i kamar su cewa sa tambaye ku da su da shauransu, wanda ba wai istibra'i suke tambaya ba sa tare ina hukuncin da aka ajiye na zinar ta kansu, ina hukuncin bula 100 da bakuntarwa ta shekara guda.
Mm.
Wannan fa duk hukuncin in ba a yi shi ba, wallahi azima ko da ana ganin an yi auren, auren ba inda yake tafiya, a lalace yake. Kuma har abada ki sani ke gaba da kan naki, shi mijin bai taɓa yarda da ki.
Mm.
Ko yaya iga waɗa ya gidansa gani ki abin da aka yi a gidan naku shi zaki masa a gidansa.
Na'am.
Da haka dole a samu matsala babba.
Mm.
Da haka zance yana da ƙa'ida, kuma ana ɗaukar lokaci ba sai an ta takowa ba.
Mm.
Magana mai muhimmanci, Allah ya ara maka abin da zaka gaya mata, ita ma in ta kai lokacin riƙe waya.
Mm.
Da ni har gobe ban yarda yarinya yar sakandare mata sakandare ba ta riƙe waya ba. Tsari na kenan. Idan iyakar auren ki sakandare da za ka gidan mijinki a baki waya.
Wannan shi doka. In kin haura kin shiga level da kin wuce nan, saboda lakcoci da su abubuwa za ki yi browsing da ake wannan, za a iya barin ki riƙe waya a kansu, amma wayar tana lokacin da za a karɓe ta, kuma tana lokacin da iyaye su yi checking akan ta, baki saki min ki din da ba zan checking ɗinki akan wannan ba.
Mm.
Waɗannan abubuwan ka ɗauka matakai, ba ɗan da ya girmi uwarsa, ba ɗan da ya girmi uwansa, dole yana ƙasan ka. Da haka idan aka sa an tarbiyya kai, wallahi za a yi nasara, za ta yi gidaje da yawa. Abin tausayi, an shafa ɗaukar ɗan wani akai wani gidansa, Malam Abubakar, a wannan rayuwa. Ta yaya za a sami ayan tsatsi? An au yarinya ta je ta tafi cikin wani gurinta a ɓoye, shi mijin ya shiga bai sani ba. Kun ga an shiga cikin wani hali na ƙaƙani kai. An sha rigima kan aure. Auren nan a zo a ce an wata 6 ko wata wani an haihu. To a musulunci in dai an yi aure ya shiga wata 6, duk abin da ta haifa mijin ne yake karɓa.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai ya rage gare ta, in ta cutar da shi Allah ba zai ba ta rayuwa mai kyau ba. Wannan 'ya'ya mata ku ji da kyau.
Mm.
In ta cutar da shi Allah ba zai ba ta rayuwa mai kyau ba, ko kuma ta ɗauko wani abu daban ta shiga da shi cikin gidansa.
Mm.
Da haka yake da kyau a kiyaye. Kuma namiji mai hankali, kar ka ɓata matarka. Mu da can a inda ake yi, ina jin da ɗauran aure sai da kusan shekara 2 da ɗauran aure a kaina.
Mm.
Ina shekara 11 a duniya ka ɗaura min aure, sai ne wata 20 da shi a kaina. Ina da shekara 13 aka yi min aure da wata 3 a duniya, ba na iya manta. Da haka a lokacin da aka ɗaura aure sai zan shi a kansa. Amma abin mamaki, abin sha'awa gani, idan ne yanzu ne ai za a mallaka masa ta kuyi haƙuri, magana da nauyi, sai ya ce ai zai kama hannu kuma abu kwata kwata.
Mm.
Amsar da mazajen mu suka amsa ba za su ta sun san Allah ya halatta musu da ilimin sanin can matansu ne.
Mm.
Amma idan suka nuna ko taɓa hannun mu suka koya mana, idan wani ba ɗauka ba wani taɓa ba ba komai ba, wannan sai zama ba sa kawowa.
Mm.
Ai da aure ake fara ɗaura, sai ka shekara 2 3 da aure a kanki, kina karatun, kina ma aji, tun kina firamare ma ta aji 4 ma za a ɗaura miki aure.
Mm.
Amma iyaye a lokacin ana ganin dan saboda ma a lokacin iyayen ai wasu wasan sa ake, wani gida mai daraja wasu ake ɗauka, iyaye na yi shi wanda ya gani na so yana munna, haka ake ɗauke su da wuri.
Mm.
Don haka sai aka ce ai maza ɗaura aure, ɗaura aure shine. To daga baya malamai sai ga ɓarnar da take biyowa baya da abubuwan da samun rashin sanin ka'idar, sai aka daina ɗaura wa yarinya aure a batta sai da za a kai ta. To yanzu in yanzu ne aka ba da dama, me ba za a samu ba?
Lallai kuwa.
Da haka za a samu ɓarna da haƙuri. Jini bai maganin ƙishirwa. Matasa, ku yi haƙuri, ku yaƙi zuciyarku. Abin da za ka yi mata nan an wa ƴarka za ka ji daɗi. Ƴarka da za ka zo wani zo ya mata ka ce ya zo ci mutuncin ka gida, ba ka fara cin mutuncin gidan wani. Kuma ku sani, wato kula ƴan matan za ku aura ko sa su a wata hanya, ka samu yana kaza ba ta san komai ba, ba ka san cewa illa kai kanka ba.
Mm.
Idan ka sara ka yi rami, wani ma izo ya ƙara tsora tebur ɗinsa, wani magilminsa yi rami a kai, ma'ana ramin da za ka yi hanya ka ce za ka wuce, ma'ana kamar gwadaban za ka baka ɗora rayuwarka mai kyau a kai, ka fara ɓata shi wani zai ɓata maka, ba za ka gane ba, da haka ba za ka fahimta ba.
Mm. Mm. Mm.
Da haka ku riƙe matanku na aure, ku bar su har lokacin da aka shari'a ta halatta muku su, za ku yi zama mai kyau, za ku haifi 'ya'ya masu albarka.
Mm. Na'am.
Da haka
To malama, yanayin ɗan gutsara mana zaki kaɗan, ko kuma kafin wannan ma dai, idan aka tashi zuwa zancen, irin akwai waɗanda za ki ga shekara 3, shekara 2, shekara 5, shekara 1 ana ta zuwa zance. Ban san shawarar da za ki bayar ba, irin lokacin, tsawon lokacin yana da muhimmanci ne ko kuwa a'a taƙaitawa ce ya fi alkhairi?
a gaskiya duk wani dogon zance ba shi da alkhairi, sai dai idan wani ƙa'ida aka yi, an masa wani ce ko ban ce an masa bai ko ce engagement ko engagement da turanci ana ce an riga an mallaka masa ita, to babu laifi na zuwa don ya tsare wasu.
Mm. Mm. Mm.
Ina kuma nusar ta kamar na ce magana ne a baya kenan, zai yi ƙoƙari ya yi wannan, ba laifi ba ne.
Na'am. Mm.
Amma haka daga yaro wai a ce shekara 3, 4, 5 zuwa bai taɓa ka ko kwandala gidansu ba, sai an zo matsayin shi ya fasa gano wata. Mun fasa samu wannan kes din saboda sakarcin iyaye, ya zo gida ya zama mai ba a taɓa tuntuɓa ina iyayensa ɗan waye. Wannan kuskure ne gaskiya.
Mm.
A ƙarshe a samu wata matsala babba. Ba wani zance da musulunci ya ajiye shi a gaskiya, kawai ana bin wani ne saboda maslaha zai rayuwa, amma abin da musulunci ajiye kawai shine wakilai su daƙi shi.
Mm.
To wannan abin da ake ɗaukar sa saboda irin yadda rayuwa ta canja, ana so abu abin a dan yi wannan shine aka dan bari shari'a ta dan ba dan wani gwagwan kofi waɗanda nake ba ɗin, amma kowanne akwai ƙa'ida da aka ajiye musu.
Mm. Na'am.
Na haka bayan dogon zance shekara 2, 3 da 4 da ake wannan duk babu wannan. Idan baka shirya baka shirya ban ka shirya ka fito ka yi magana a san abin da ake ciki, shine magana ta auratayya.
To malama, irin wato alfanun da aka samu yanayin tsarin gina zance a baya, Gutsara mana zaki kaɗan saboda lokaci dai ya riga ya
Gaskiya magana gaskiya, wallahi azim amfanin da in na taɓo muku samarin da ne yanzu kuka za ku yi. Iyayenku zance ne ake mai girma mai mutunci, dama Alhamis ake zuwa zance.
A da.
A da kun ga shi ba makaranta ta dare, dama ta duk mu duk makarantun islamiyya ta dare ne, a yi allo, a yi islamiyya, a yi boko, duk gaba ɗaya baka da lokacin hutu. To zai zo, kafin ya zo da manta iyayen su miki maza kin wanka kin gyara, an zo wani lokacin ma zama za a gyara a miki kwalliyar, dan gyara miki fuskar ki. To da ya sallama an sallama ya zo shi kuma turo da yaro, yaran har da ko suke so idan mai da ungwani ba fa yanzu da kuma da hana ko zama ku tare masa. Na faɗa yaran yanzu marowata ne, eh an faɗa marowata ne, hannunsa a kuma yake.
Wasu.
To shikenan, na ji yanzu a gaya min yadda ake ba ɗan kira, ɗan abun aike, ɗan kira, ɗan abun nan ko ƴar gan ya riko ce ga kai ba ai ai sana a masha Allah an dan amma sai ana kira yaro zo kai so da ni fa yake na kai so da an zaba irin da ba ne na da dan kaci dan wani abu ana zuwa dan kuwa dan baya ɗin nan ina da daɗi.
Mm. Mm.
An san ka unguwa duk ka kafa jam'iyyar ka an sani ta kafu saboda kai mai dan yin nan ne.
Mm.
A daina kiran talauci nan, mun san ƙasa mata, amma talaucin an kira shi har ya hauka mutane ya rurrufe su ya hana alkhairi.
Eh. Lallai kuwa.
To wannan kiran zancen da za a zo a yi shi din, idan aka zo yaro ya zo an kira, to ta zo a shimfiɗa tabarma, mu lokacin tabarma ce, yana ƙarshe kina ƙarshe ana zaune.
Mm.
Dan mu mun zama 'yan zamani lokacin an ɗauki ƴan rakiya.
Mm.
Wani lokacin mun ɗan zama zamani.
Amma lokacin.
Eh, a lokacin an ɗauki ƴan rakiya kawai saboda ana ga za ka zuwa ko mun ɗan fara wai an fara wai karatu kenan.
Eh.
Yana can kina can, amma fa gun da ake wucewa ne. Daman da yake da can gidaje akwai irin da ake ta tsakar ake yin dan wani dan fili ake cewa.
Mm.
To dan fili ko na gidan babanka ko na babanka, amma dai still dai mutane na ganin ku ana wucewa. A nan ake za ko babban zaure.
Na'am.
A nan ake zama ake zance, ba ni shago ko sitrin ba a soka ko a nan ake bari hanyar da ake wucewa. To in ya zo ta juma'a da Alhamis ne zo, mai zuwa Alhamis ne ko mai zuwa juma'a ne, in dai ya zo zancen da dama so ɗaya ne fa a sati.
Mm.
Kuma wallahi abin al'ajabi sati nan bai shigo haka ba, sai ya zo da alkhairinsa. In gani? To yanzu su faru da na fara shafa kai, za a ɓaro musu ruwa ko ku yi kyauta ku ɗan kwatanta sai ku ta samu. A yadda uliya khair mai da sufla, hannun da yake ba ta fi mai karɓa daraja.
Eh. Mm.
Sai ta gina ai sadakin su ƴar kyautar nan, amma an sai shekara guda yana zuwa wallahi mal Abubakar abu ne rago bai iya bayarwa ba. To wani irin bala'i ne wannan gaskiya, dan kyauta tana daɗi, ku daina cewa ba ku da shi. Eh, kai wata shin ne, eh a daina babun nan, an fi so a dinga kamanta ko ɗanya ita kuma daman dan kaga dan hoda ne ai za ta faɗa cikin ta dan wani, amma kullun ya shanye ƙanshin turare ya kalle hoda ya sha zance shiru.
Lallai kuwa.
To haka ake zancen da gaskiya, zancen da ana yin wannan.
To malama muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Bisa al'adar wannan shiri duk idan muka zo gangara, kikan ɗan ba da tsaraba musamman ga waɗanda suke da waɗansu matsaloli daga ɓangaren maza ko mata.
Gaskiya.
Ban san tsarabar da kike da ita a wannan lokaci ba.
Sai a to shi kenan a sati na gaba wanda ya wuce na baya ne musu magana wannan ce kamar misali wannan da muke wuce ka gama ce mai garkuwar ciwon sabara.
Mm. Mm.
Ainihin shi wannan magani yana magance daji da ya shafi su mama na mama da shauransu da irin masu samun matsala hatta a afwan kumburin ƙasan mara da wasu abubuwa samu duk wa'annan shine saboda shi ita wannan sabara tana bibiya cikin jini, to ba a ce musu daji sai a ce garkuwar ciwon sabara zai rigakafin ta in ya ba ɗauko alamarsa shi ake rigakafi da shi ana shan sa shine wannan.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa sai a cikin su biyu ne magana, akwai wanda na wancan satin ne magana kuma sai na ciwon mara na mata, cewa matsalolin wato matsalar mata, matsalar mata ta matsalolin ciwon mara, kubewar jinin al'ada, a'a ƙin zuwansa ne, sanyin da yake riƙe mara sauransu, shi ma a wannan haka ake ki dinga shansa da ruwan ɗumi ko ruwan shayi safe da yamma shi ma.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma duk faroba na ba ta wuce 500 duk abin da muke haɗa su duk.
Duk gaba ɗaya.
Sai wannan shi kuma shi ma dai sun sa masa gashi nan dai suna nasu wai to gashi nan dai ma ɗin daɗi ne dai gashi aka saka sun yi hoton ayaba da kwakwa a jiki. Shi kuma abin da ya ƙunsa nan yana sanya maganin matsaloli ne kamar na ma'aurata, kamar matsalar da ta shafi kamar misali ƙarancin gamsuwa na ma'aurata da sauran matsaloli da suka shafi irin wannan a ce ko rashin samun ni'imar jikin mace ko makamantansu.
Mm. Mm.
To wannan shi ma tana shan shi da madara zai mata amfani sosai a jikin, ba mai shan madara ba ce ko da ruwan titi shayi ne mata amfani.
Na'am.
Wannan ko muna yawan ba masu jego, muna kiransu wato cicciɓi, shi kuma saboda masu yawan haihuwa shi ma a yi haƙuri afuwa wata ta tana ɗan ko ta ce a ce ta ɗan buɗe da ko ta yi wani rashin cikuwa jikinta, to shi ma muka sa ta dafa shi takan ci shi ne a wato idan amarya za a ba Wanda shi ana cin shi kamar da kaza, amma ita mai jego ta za ta ci da wato wannan cibin da suke sa kamar irin bayan saniya ne ake ɗan yankowa a dafa shi da shi, kuma ana in ba ta samu wannan ba ta cin sa ko da kaza.
Mm. Mm. Na'am.
To inda ta zuba shi wannan da aka dafa ta sha roman, to za ga ta da kamar ba ta haihu ba, tana haɗuwa sosai da sosai. Wannan kuma ce masa tsimin ban mamaki, shi ma dabino ake yin sa.
Na'am. Na'am.
Shi ma yana ƙunshe da abubuwa da yawa, sinadaran da aka rasa na jiki na mace da ƙara kyan jikinta da wannan ɗinsa duk ya ƙunshi wannan.
Na'am.
Sai wannan shi kuma da ya ƙunshi matsalar abin da ake samu kamar rashin samun fahimtar karatu, wanda wasu za kamar ƙwaƙwalwa a ta karatu ba ta ɗauka. To a kowane yake shi na rashin wannan ɗin rashin basira ne, wani kuma akwai matsala ko da shiɗanu ko me, to shi ma akan ɗauka a sha shi, yana wanke ƙwaƙwalwa, ko kuma yana suka kamar ko kuma irin an tsufa ɗin na samun yawan mantuwa da wannan, to shi ma duk haka ana ɗaukar sa, akwai adadin yadda ake shan sa. To wayannan da ƴan takaitattun na gani in muka
Na'am. To kin ga wannan akwai wadda ta kira daga Saudiya akan maganarsa.
na'am.
Eh, kuma na san za ta tuntuɓe ki.
Gaskiya ka an tuntuɓa sosai malam.
Eh, akwai tana da ƴa da tana da ƙoƙari amma yanzu ba ta da shi, shine take tuntuɓar irin wannan.
To na wani to ka gani, to shi ma ana bashi ƙaramin cokali, wala za a yi mamaki idan wani yaro wujuji yake kamar ko a bana ganin kamar wata ƙwai ba a ja ta masa surutun aljanu ko ba, ana bashi zai da normal.
Eh.
Idan tsufa nan suna ta rikicin na tsufa nan suna kasa samun bacci, shi ma ana ba su da daidai. To duk haka da ɗan ƙunsa da ake bashi, ana harhaɗa shi su zuma, su citta, su kayan haɗa haɗansa dai da ake harhaɗawa a cikin su, su zaitun, su habbatu sauda, to da su ake dafawa.
To Allah ya sa.
Ina jin ma daɗiya na taɓa koya musu wasu daga cikin su a ma rediyo da aka tura, amma yanzu dai gashi dai rediyo dan wani haɗa kayayyaki kaɗan musu wahala, sai a taƙaita kuɗin sa, gashi nan mutum zo ya amfani da shi.
Eh, yana wahala. To shi ke da Allah saka da alkhairi malama, muna godiya sosai a wannan lokaci, sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu mako mai zuwa.
Amin Malam Abubakar, na gode. To masu kallon mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Allah ba ku ikon jure kallon mu, kuma Allah ba mu ikon jure gabatarwa ko da yaushe.
To amin amin. Muna godiya a madadin Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, da muka gabatar da wannan shiri tare da ita. Ahmad Ibrahim ya sada da ku, sunana Abubakar.